Sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amma kafin in ci gaba ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗaura. Hargitsin Rayuwa kashi na 96.
A ruɗe Dr. Hamza ya miƙe yana jera mata sannu, amma azabar da take ji a idonta ya ƙi barinta ta natsu, bare ta ji me yake cewa. Ihu ta shiga yi tana cewa, "Wayyo idona!" Da sauri ya riƙo ta ya kama hannuwanta duk biyu zuwa cikin ɗakinsa, ya zarce da ita cikin bedroom. Gefen bed ya zaunar da ita, duk a ruɗe yake da ihun da take yi. Ya kunna famfo lokacin da ya ɗauki handle ɗin shower yana tara ruwa a hannunsa. Ruwan ya kai ya wanke mata fuskar da shi, ya sake cika hannunsa ya wanke mata. Ya yi hakan sau kusan huɗu amma bata daina kukan da take yi ba. Sai kawai ya juya showan ya shiga fesa mata ruwan a fuska yana haɗawa da wanka mata ido. Sosai hakan ma da fuskar ta baki ɗaya. Hannunsa ya ɗaura lokacin da ta ji raɗaɗin ya Hannunsa ta ture lokacin da ta ji raɗaɗin ya ragu sosai, ya fara ƙoƙarin buɗe ido. "Yaya, ya fita?" Ya tambaye ta cikin taushin murya bayan ya ɗan durƙuso a gabanta yana leƙen idon nata, so yake ya ga ta buɗe idon. Tana buɗe idon ta rumtse su da ƙarfi, jin har yanzu da sauran raɗaɗi. Bata ankara ba ta ji ya ɗago haɓansa ya matso fuskanta dab da ita. Hannunsa ya tallafe ƙeyanta ya fara hure mata idon a hankali. Sanyayyar iskan bakinsa ta yi tasiri sosai wajen rage mata raɗaɗi, ta kuma taimaka wajen dawo mata da natsuwarta, har ma ta fahimci irin kusancin da yake tsakaninsu. Zuciyarta ta ji ta buga das, da hanzari ta buɗe idanuwanta da suka ɗan rine suka kumbura kaɗan, suka yi musayan kallo da ita da shi. Nutsar da idanuwansa ya cikin nata yana yawo da ƙwayar idonsa a cikin nata. Ji yake yi tamkar wata dama yau ya samu na gano tare da tsamo abin da yake hanga cikin ƙwayar idanuwanta da yake kashe masa jiki a duk lokacin da ya fiye kallon su. Tsintar kanta ta yi da gaza janye idanuwanta, fuskar ta da ke dab da tasa take ƙarewa kallo. Sajen da ya bari da yake ta sheƙi a fuskarsa ya ɗau hankalinta, kamar ta kai hannu ta taɓa. Ganin yadda ta shagala da kallon fuskarsa ya sa shi hure mata ido. Da sauri ta sake rufe idanuwan nata, kamar an farka da ita sai ta miƙe tsaye da sauri ta ɗan matsa daga kusa da shi sosai, sai lokacin ta ankara da kayanta a jiƙe suke shagaf, tun daga kan hijab ɗinta har rigar da ke jikinta. "Shi ne ka jiƙa ni haka, yanzu ya zan yi?" Ta furta hakan muryar ta cike da shagwaɓar da ke nuni da damuwar da zuciyarta ke ciki. Miƙewar shi ma ya yi ya ɗan ware hannu kafin ya nuna mata nasa jikin da yake jiƙe shi ma ya ce, "Ku ji ta, kamar ba ke kika ruɗa ni ba kika sa ni na jiƙa jikina, raguwa kawai, kin sa yanzu dole na sauya kaya." Kewaye ta ya yi ya fita kai tsaye wardrobe ya nufa, ya zaro wata jallabiya ya tuɓe ta jikinsa yana warware ɗayan. Ya kaka da ta matse ruwan jikin kayanta ta murɗe ƙofar a hankali ta fito. Da fitowarta da hango shi ba riga, da komawarta ta cikin banɗakin ta rufe ƙofar da ƙarfi, duk cikin abin da yake ƙasa da minti 1 ta yi su. Dr. Hamza da duk abin da ta yi a kan idonsa, har a'uzubillah da ta ce kafin komawarta cikin banɗakin duk ya ji ta. Ɗan wani guntun murmushi ya yi lokacin da wani tunani ya gifta masa nan take. Rigar da ya niyyar sawa ya ajiye gefen gadon. A nesa ya nufi ƙofar banɗakin ba tare da ya taɓa ƙofar ba ya ce, "Ki fito ki tafi, kar a gaji da jiranki." Daga ciki ta ce, "To ka gama shiryawa ko? Dan Allah ka yi haƙuri, ɗazun ban san kana shiryawa ba ne." Ɗan mitsitsin murmushi kuma ya yi yana cije lips ɗinsa na ƙasa. A taƙaice ya ce, "Eh, na shirya, ki fito." Kanta a ƙasa ta fito, a ɗan sace ta kalle sa, ta gan shi yadda yake a ɗazu, da sauri ta sake juyawa, sai da ƙarfi ta sake juyawa, kafin ta yi wani yunƙuri ya naɗo ta da Ya naɗo ta cikin jiƙaƙƙen hijabinta ya haɗa ta da jikinsa. A ruɗe ya kaka ta fara ƙoƙarin ƙwacewa, bakinta ya gaza furta ko kalma guda. Matse ta kawai ya yi shi. Me kike haka kamar wacce bata saba ganin maza a tuɓe ba? Kar ki min kinibibi, ku mata haka kuke. Dr. Hamza ya ce haka leɓɓansa ɗauke da murmushi da ya fi kama da na mugunta. Cikin zuciyarsa yana saƙawa da abin da ya niyya. Ya juyo da ita da ƙarfi ya ɗago fuskarta da idanuwanta ke lumshe. Hasken da ya haska fuskar shi ya ba shi damar ganin hawayen da suka jiƙa mata fuska. Shagala ya yi da kallon kowanne ɗigo da tudu da kwarin da yake fuskarta. Kallo yake mata irin wanda bai taɓa yi mata irin shi ba. A idanunsa komai na fuskarta tsararre ne da ya dace ƙwarai da muhallin da Ubangiji ya ajiye mashi. Zuciyarsa take buɗewa tare da tashin tsigar jikinsa. Bai san lokacin da ya haɗe tazarar da bata wuce tudun yatsan ƙuda da yake tsakanin fuskokinsu ba. Ya haɗa fuskokinsu waje guda tare da ratsa hannunsa ya sake kewaye ta da su sosai. Da wani irin yanayi da ya zarce yadda yake da nufin yi, ya shiga yin abubuwan da zuciyarsa ta raɗa masa da ya yi a matsayin gwada ya kaka ya ga ko kalaman Suleiman gaske ne. Ya kaka kamila mace ce, tsautsayi ne da ƙaddarar rayuwa ce ta faɗa mata. Sai ga shi ya gaza tantance ya kaka yake son gwadawa ko kuwa martabarsa da ta ɗa namiji yake aunawa. Domin kuwa a tsakanin lokacin jinsa yake kamar wanda wannan ne lokacin farko da gangar jikinsa ya fara raɓar wata ɗiya mace. Ya kaka da ake yi wa gwaji ita ta yunƙura ba tare da ta yi amfani da ƙarfin kirki ba, ta zare jikinta ta ɗaga ta tashi. Bata tsaya ba kamar yadda bata yadda ta bari idanuwansu sun haɗu ba. Ta take da gudun gaske ta fice daga ɗakin da sashen nasa ma baki ɗaya. Bata tsaya daga gudun ba da take yi ba sai da ta tabbatar da ta ba da tazara mai ɗan yawa daga sashensa. Zama ta yi akan wani ɗan tudu tana mayar da numfashi. Harabar wajen babu mutane, alamar da ke nuna an riga an tafi an bar ta. Kalaman Dr. Hamza ta tuno, me yake nufi da cewa ta saba ganin maza a tuɓe? Kenan nufinsa ita wata ƙasurgumar karuwa ce da ta saba cuɗanya da maza, shi yasa ya mata abin da ya mata yanzu. Hawayen baƙin ciki ya zubo mata, ta yaya za ta yi rayuwa da mijin da yake zarginta da irin wannan mummunan zargin? Ta ɗan ja ƙafa ta nufi cikin gida, kai tsaye ta zarce ɗakinsu inda ta tarar da Falmata ita ɗaya ƙwal tana kwance lamo a kan gado. Bata ce mata ƙala ba, kamar yadda ita ma Falmatan bata nuna alamun ta san da shigowarta ba. Ta cire jiƙaƙƙun kayan jikinta ta sauya da wasu. A hankali ta zo bakin gado ta zauna, ta ɗan dubi Falmata da jikinta yake bata bacci take, da jikinta yake bata ba bacci take ba. Ƙoƙarin haɗe damuwarta take lokacin da ta ce, "Falmata, ba ki tafi wajen dinner ba ne?" Ba tare da ta matso ba muryarta can ciki ta ce, "Ban tafi ba, ya kaka. Ammi ta ce na zauna ni ma tun da ke ma yaya dokta ya hana ki tafiya. Kuma ma bana jin daɗin jikina, bana yana min ciwo wallahi."
Shiru su dukkan su biyun suka yi. Zuciyar kowannensu na sake ƙuntata da damuwar da ke cinta a rai. Can ta tsinkayi muryar Falmata ta ce, "Ya kaka, yau kwananmu 21 da dawowa daga Neja ko?"
Ɗan waigowa ya kakar ta yi ta dube ta ba tare da ta ba ta amsa ba. Tausayinta ta ji ya kama ta, babu shakka ta san Falmata ba za ta wuce a kan Yusuf take damuwa ba. Washegari duk baƙi na nesa suka fara watsewa, ciki har da Malama Maryam da duk wasu dangi na nesa Suka yi tafiyarsu. Ɓangaren Amni ta cika su da kayan biki fal. Zuwa yammaci gidan ya rage sai su isu, 'ya'yan dangin Ammi da 'ya'yanta. Lokacin ne kuwa ba ya aika aka kira masa Dr. Hamza. Bayan sun gaisa, nasiha ya shiga yi masa mai ratsa jiki tare da tarin tunasarwa akan nauyin da ya ƙaru da tunatarwa akan nauyin da ya ƙaru a kansa, da kuma wuyar da yin adalci yake yi shi, wanda kuwa dole ne ya tsayar da shi a tsakanin matansa muddin yana son dacewa da samun rahamar Ubangiji. Bayan ya gama masa nasiha, da hannu ya masa nuni da saitin akwatuna biyu da adadinsu yake kai ɗaya. Akwai launi da samfarinsu ne kawai launi da samfarinsu ne ya bambanta. Kowanne guda takwas. Ya ɗora da cewa, "Wannan lefen matanka ne, ɗayan ka kai wa Safiya da hannunka, ɗayan kuwa na Amina ne. Kamar yadda muka yi da kai, nan da ƙasa da watanni 2 nake so ka samar wa matarka da wajen zama a kusa da kai. Idan kuma wajen zaman ya samu a yau ko gobe ne za ka zo ka ɗauke ta ku tafi abunku. Allah ya bada zaman lafiya." Godiya Dr. Hamza ya dinga yi wa ƙaunar mahaifinsa ya daɗa ratsa shi. Godiya Dr. Hamza ya dinga yi, ƙaunar mahaifinsa ya daɗa ratsa shi tare da ƙarin ganin ƙima da darajarsa. Har ya miƙe zai tafi, ba ya sake dakatar da shi. Wata baƙar leda da ke hannunsa ya miƙa masa, "Wannan kuma wasu kuɗaɗe ne da aka bani na baka a matsayin gudunmuwa, ka ƙara wajen kula da gida." Da sauri Dr. Hamza ya noƙe hannu, "Baba, ka bar shi a yi amfani da su a nan. Ni ina da kuɗi da za su sayi mini komai da su. Na gode ba, na gode." Da murmushi a fuskar sai ce, "Karɓi mana, ai naka ne." Ƙarfe 2 rana Dr. Hamza ya sallama da iyayensa zai koma Abuja a yau ɗin, saboda gobe yana da tarin ayyuka a ofis da ba shi da damar ɗaukar wasu uzuri jinkirta yin su. Dangin Amni ma ya musu sallama bayan ya ba da kuɗaɗe masu yawa da ya ce a yi musu sayayyar duk abin da ake so kafin tafiyarsu. Sannan ya tsawaita godiyarsa a gare shi. Da Kat Rahima ma sallamar su ta musamman ce da suka keɓe suna yi da inda ta ɗora masa 'yar nasiharta. A ƙarshe ta bashi shawarar kan ya lallashi Safiya sosai, kar ya bari ƙarin auren da ya yi ya ɓata zamantakewarsu. Ƙannensa mata ma duk sallamar ya yi da su, har da Rahima amarya da ba a riga an miƙa ta gidan mijinta ba, saboda iyayensa ba 'yan nan ba ne, 'yan ƙasar Katsina, 'yan garin Katsina ne. Kuma a halin yanzu duk suna shirye-shiryen komawarsu, su ma shirye-shiryen komawa suke can ƙasar Amerika inda suke rayuwarsu a can. Nan da ƙasa da sati 2 za su tafi tare duk har da Rahima. Lokacin da ya gama sallama da kowa da ya dace, ciki har da Falmata, sai ya shiga ɗan jefa ido waje-waje, ya gagara tashi ya tafi, sai daɗa jan hirarsu yake shi da ƙannensa. Hajja, wacce ita ma tun a waje da ita ya fara cin karo tana tattara harabar gidan, suka gaisa har ma ya mata sallama tafiyarsa, ta jefo masa addu'a da yake jin daɗin irinsu. Ita ce ta shiga, tana ganinsa ta ce, "Babban likita, har yanzu baka tafi ba? Kai kuwa na ga baka saba tafiyar dare ba, garin Abuja ai ba kusa ba, dan ma dai ku manya ne." "Yanzu yanzu zan tafi Hajja," ya ce yana ƙoƙarin miƙewa. Hajja ta shige ɗakinta tana cewa, "Allah ya tsare hanya babban likita." Tana shiga ɗakin ta yi kitiɓus ganin ya kaka kwance akan katifa tana buga game da wayar Rahima. Salati Hajja ta rabka sai da ta dire shi ta taɓa hannu, sannan ta ɗora da cewa, "Ni Hauwa'u me zan gani? ‘Yar nan kanki ɗaya kuwa?" Ya kaka ta ɗago kai tana kallon Hajja. "Me nai Hajja, ko dan na hau ‘yar katifar ki? To bari na tashi." Ta ce tana miƙewa ta sauka daga katifar. Fatan ta shine Hajja ta yi shiru kar a jiyo muryarta a san tana nan. Hajja ta ɗora da cewa, "Tambayar ki nake, kanki ɗaya? Yanzu a ce mijinki na can shirin ɗaukar doguwar hanya, ke kina nan kina latsa-latsen wofi.
Bawan Allah shi yasa na ga ya gagara tafiya, ashe ke baki masa abin da ya dace ba wanda zai ƙara masa kuzari da nishaɗin tafiya. Tashi na ce, sakaryar mata, tashi ki fice min a ɗaki. Ki fita, ga mijinki can yana jiran ki ku yi sallama. Hafsat da Zainab da duk abin da Hajja ke cewa daga ɗaki suna jin ta sarai saboda sama-sama take maganar. Sai suka haɗa ido kafin su duka uku su kwashe dariya. Falmata ma sai ta ɗan dara a ranta tana ayyana wannan kaɗan ne daga halin Hajja. Yadda aka san bata da wani aiki sai na faɗin yadda mace ta faranta wa mijinta. Ya dace a ba wa Hajja shugabar mata, shugabar wata ƙungiya ta faɗakarwa da matan yadda ake tafiya da miji. Hafsat ita ta rage dariyar ganin yayansu na tsaye na kallon su. Ita ma sai ta ɗan ɗago murya lokacin da take miƙewa tsaye ta ce, "Ƙanwata amarya, ki fito ku yi sallama da Big Bro, zai tafi. Idan kuwa ma mu kike jin kunya. Kun ga, ku zo mu bar wajen." Ita ce da sauran 'yan uwanta. Nan ta ce da sauran 'yan uwanta. Nan suka miƙe suka yi ɗaki suna 'yar dariya tare da sake yi wa yayansu fatan Allah ya kiyaye hanya. Dr. Hamza da yake tsaye hannunsa a zube cikin aljihun rigarsa, rigar jamfa jikinsa, ya ɗan gaɗa musu kai da murmushi a fuskarsa. Shi ɗaya ne ƙwal ya rage a falon. To masu sauraro, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin.